Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji adadin ma'aikata 'yan ƙasar waje ya yi ƙaruwar da aka jima ba a gani ba a Japan, a ƙasar da ke da rinjayen dattijai. A karan farko tun bayan karɓe ikon birnin Goma, ƙungiyar 'yan tawayen M23 ta gudanar da taron manema labarai da alƙawarin karɓe ikon birnin Kinshasa na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Hukumomi a jihar Zamfarar Najeriya sun bayyana akwai sama da 'yan gudun hijira 160,000 da rikicin 'yan bindiga ya raba da mahallansu.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa ta ba gina muna gidaje don 'yan gudun hijira guda 40. Yanzu haka gwamnati tana nan tana aiki na gyare-gyaren wurin, don akwai wurin koya sana'a, akwai makarantar firamare a wurin, akwai kasuwa.
Za mu je ƙarin tanadin da aka yi wa 'yan gudun hijirar. A fagen wasanni kuwa, Barcelona sun tashi kunnen doki da Atalanta a gasar Champions League da aka kara a jiya Alhamis.
Wasa ya kai ruwa rana, kuma wannan ma nasara ce a gare mu. Mun ƙare a wannan teburi a mataki na biyu, wanda kuma mun zagaya tsallake na 'yan 16, kuma muna matuƙar jin daɗi da wannan nasara da muka samu.
To amma bari mu fara da labaran duniya. Adadin ma'aikata 'yan ƙasar waje ya yi ƙaruwar da aka jima ba a gani ba a Japan. An kuma danganta hakan kan ƙoƙarin gwamnatin ƙasar na magance ƙarancin ma'aikata a ƙasar da tsofaffi suka fi rinjaye. Ƙididdigar ma'aikatar kwadagon Japan ta nuna a shekarar da ta gabata an samu ƙaruwar ma'aikata 'yan ƙasashen waje sama da 250,000. Wannan ya kawo ma'aikatan miliyan 2.200, wato kashi uku kenan a ƙasar ta huɗu mai ƙarfin tattalin arziki a duniya. Ma'aikatan da sun fito ne daga ƙasashen Vietnam da China da Philippines, yawancinsu kuma suna ayyukan asibiti da manyan masana'antu. Masu bincike a Amurka sun ce suna neman ƙarin shaidun da za su yi ƙarin haske kan dalilin da ya haddasa hatsarin da jirgin saman fasinja da na sojoji suka yi a birnin Washington, inda dukkan mutanen jiragen su 67 suka mutu.
President Trump claimed without evidence that equal opportunity policies.
Sai dai wakilin BBC ya ce ba tare da jiran sakamakon bincike ko shaida ba, shugaba Donald Trump ya karkare cewa rukun sakainar kashin da gwamnatin Biden da ta wuce ta yi ita ce ya janyo fannin sufurin Amurka ya lalace. Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta ce an gano bakin akwatin da ke naɗar bayanan abubuwan da suka faru a lokacin da jirgin fasinjan da na soji ya hatsarin, kuma za su miƙa sakamakon bayanan nan da kwanaki 30 masu zuwa. Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta shaida BBC cewa Rwanda ta mamaye ƙasar ta ba bisa ƙa'ida ba. Theresa Kayikwamba Wagner ta ƙara da cewa Rwanda na ƙoƙarin mamaye Congo da sauya gwamnatin da suke mulki.
The main city in North Kivu province, Goma, being occupied by Rwandan.
Ms. Wagner kenan take cewa dakarun Rwanda ne suka mamaye arewacin yankin Kivu da ke birnin Goma da kuma mayaƙan M23, amma kuma ana fakewa da 'yan tawaye ne. Wannan na zuwa ne dai kwanaki bayan 'yan tawayen M23 sun karɓe iko da birnin Goma da barazanar ci gaba da dannawa domin karɓe babban birnin ƙasar Kinshasa. Ms. Wagner dai ta ce ana buƙatar sanya dakarun sojin Rwanda takunkumi, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da dakarun wanzar da zaman lafiyar ƙasar daga ƙawancenta. Shugabannin ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka za su halarci taron gaggawa a yau Juma'a birnin Harare na wato Zimbabwe kan halin da ake ciki a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. An dai kashe da kuma jikkata wasu daga cikin dakarun wanzar da zaman lafiya na ƙungiyar SD wato SADC wanda aka tura su can Kwangon a lokacin da 'yan tawayen M23 ke danna da ƙwace ikon birnin Goma. Aƙalla dakarun 12 na ƙasashen Afirka ta Kudu da Malawi da Tanzania aka kashe a can. Shugabannin za su kuma tattauna kan matakan da ya kamata a ɗauka domin kan rikicin ya yaɗu a yankin a daidai lokacin da M23 da ke samun goyon bayan Rwanda ke ƙara dannawa kudancin ƙasar. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A jawabin farko da ya yi wa 'yan ƙasa aka kuma yada a gidan talabijin, shugaban gwamnatin riko a Siriya Ahmed Al-Shara ya yi alƙawarin zai samar da ingantacciyar gwamnatin haɗaka wadda za ta yi tafiya da 'yan ƙasa maza da mata da kuma matasa.
In his pre-recorded TV address, Ahmed al-Sharaa said he spoke to Syrians.
Wakilin BBC ya ce a jawabin da aka naɗa da yaɗawa a gidan talabijin, Ahmad Al-Shara ya ce yana magana da 'yan Siriya ne a matsayin ɗan ƙasar da aka kassara ta, ba wai shugaban ƙasar ba. Ashara kuma ya yi alƙawarin hukunta masu hannu a kashe fararen hula a zamanin mulkin shugaba Bashar al-Assad ko da kuwa sun tsere daga ƙasar. A ziyarar da ya kai Siriya, shugaban ƙasar Qatar Sheikh Tamim bin Hamad ya ce ana buƙatar gaggauta samar da ingantacciyar gwamnati a ƙasar ta Siriya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni. Za mu faro daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Jagoran 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Rwanda wanda suka ƙwace birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya lashi takobin ci gaba da kai farmaki har sai sun kai ga babban birnin ƙasar Kinshasa. Ƙungiyar 'yan tawayen ta M23 dai ta gudanar da taron manema labarai a karon farko tun bayan da ta ƙwace iko da birnin, a yayin da a ɓangare guda kuma mayaƙan 'yan tawayen ke ci gaba da faɗaɗa mamayar da suke yi zuwa kudancin ƙasar. Ƙwace iko da birnin Goma dai ya ƙara rura wutar faɗan da ake yi a yanzu a can Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Kwangon. Ga fasarar rahoton Barbara Plett Usher.
Jagoran 'yan tawayen Corneille Nangaa na shugabantar haɗakar ƙungiyoyin 'yan tawayen da suka haɗa da na M23 waɗanda suka ƙwace ikon birnin Goma bayan faɗaɗa mamayar da suka yi. Yanzu haka ya bayyana 'yan tawayen a matsayin su ne sabbin shugabannin da za su ja ragamar birnin, inda ya shaida manema labarai cewa 'yan tawayen za su kasance a birnin kuma za su riƙa gudanar da ayyukan da ya kamata gwamnati ta riƙa yi a birnin. Jagoran 'yan tawayen ya kuma sha alwashin ci gaba da abin da ya kira maci har sai sun kai ga birnin Kinshasa. Masu sharhi sun ce irin waɗannan har-hare da kalamai da 'yan tawayen ke yi da kuma kaiwa ba lalle ba ne su ba su damar ƙwace ikon ƙasar baki ɗaya. To amma irin maganganun da suke shi zai ƙara fusata gwamnatin ƙasar wadda ke zargin makwabciyar Rwanda da goyon bayan 'yan tawayen. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo dai na fuskantar suka daga ƙasashen duniya duk da musanta taimakon sojin da take samu. A ɓangare guda kuma shugabannin ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka za su halarci taron gaggawa a yau Juma'a a birnin Harare na Zimbabwe kan halin da ake ciki a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Haka kuma ministar harkokin wajen Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta shaida wa BBC cewa Rwanda ta mamaye ƙasar ta ba bisa ƙa'ida ba. Teresa Kayikwamba Wagner ta ƙara da cewa Rwanda na ƙoƙarin mamaye Congo da sauya gwamnatin da ke mulki.
A gaida Aisha Sharif Bafa da fassarar rahoton Barbara Plett Usher. To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara arewa maso yammacin ƙasar ta ce bisa ƙididdigar da ta yi tana da 'yan gudun hijira sama da 160,000 da matsalar 'yan bindiga ta raba da gidajensu. Gwamnatin ta ce tana shirin samar da wani tsari da zai tabbatar da 'yan gudun hijirar da aka tsugunar sun samu ingantacciyar kulawa. Honorable Salisu Musa Tsafe shine kwamishinan ma'aikatar kula da ayyukan jin kai da jin daɗin al'ummar ta jihar Zamfara, ya shaida Zubair Ahmad irin matakan da gwamnatin jihar ke ɗauka.
Taron da muka yi a Abuja tare da hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya tare da haɗin gwiwa da wasu NGOs waɗanda ake kira International Rescue Committee. Taron ya yi kyau, mun yi bayanai game da halin da ita jihar ta ciki da kuma bayanai game yadda inda muke da 'yan gudun hijira, dole tun da 'yan jihar Zamfara ne dole gwamnati ta kula da su. Wasu ne su zo, wasu su tafi. Duk waɗanda suka taho suka ga cewa garinsu ko ƙauyensu ya samu zaman lafiya za su tafi, wasu kuma su taho, wasu za su kama wurin haya, wasu kuma za a ba su kyauta.
To ko kuna da alƙaluman 'yan gudun hijirar waɗanda yanzu 'yan bindigar sun raba da mahallansu a nan jihar Zamfara?
A daidai lokacin da nake halartar wannan taro, a muna mu ƙididdiga muna da mutum 166,000. Amma akwai wata hukuma da ake kira IOM, ita kuma suka ce nasu alƙaluma 191,000 ne. Mun yi namu watan 7 da ya wuce na shekarar ta 2024, kuma mun gaya ma duk hukumomin da ya kamata mu gaya mawa. Hukuma kula da ba da agajin gaugawa ta ƙasa nema tana wurin, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa suna wurin, kowa ya ji bayananmu.
Yanzu wani tanadi ne gwamnatin jihar Zamfara ta yi na kula da su waɗannan 'yan gudun hijira, domin wasu su arabi suke, wasu ma an bayyana cewa kamar suna bara?
To gaskiya mu ba mu da ɗan gudun hijirar da yake bara. So duk inda aka samu irin wannan na ce maka gwamnati za ta gajin gaugawa. Saboda watakila an kashe wasu za ka ji.
Cewa mai daraja mataimakin gwamna ko kwanan nan da bom jirgin sama ya je ya diran ma wasu ƙauyuka maimakon 'yan ta'adda. Ai gwamnati ta kai ɗauki. Ai ba wanda ya bar ƙauyen. Can aka je aka same su, aka biya ma waɗanda suka ji rauni, aka biya waɗanda suka mutu, aka taimaka ma iyalansu da abinci. Wanda ya ce 'yan gudun hijira suna bara, ai ba 'yan gudun hijira kawai ke bara ba. In ka je Abuja ko Kaduna ko Kano za ka gan su kan titi, yawanci ba 'yan gudun hijira ba ne.
Har yanzu ana samun kamar kai hare-hare, ana raba mutane da gidajensu. Shin ko akwai wani wuri na musamman da gwamnatin jihar Zamfara ta keɓe domin kula da ciyar da waɗannan 'yan gudun hijira da kuma samar da ilimi ga 'ya'yansu?
Anka da Gusau za ka je ka samu unguwanni inda 'yan gudun hijira suke. Abinda ba a wata don me za a shirya mashi? Babu fata a riƙa taɓa mutanenmu. Haka waɗanga mutanen kuma duk wanda ya san jihar Zamfara a halin yanzu ya san cewa an samu sauƙi a wata 3 baya da suka wuce. Amma baka jin ma mutane sun baro ƙauyukansu saboda mutane sun fara ƙeƙashewa, sun gano dai abun ga waɗancan dai rai gare su, mu ma rai gare mu. Amma dai kamar yadda na gaya maka, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasa ta ba gina muna gidaje don 'yan gudun hijira guda 40. Gida masu ɗaki biyu guda 20, masu ɗaki ɗaiɗai da falo da wurin gewaya guda 20. Yanzu haka gwamnati tana nan tana aiki na gyare-gyaren wurin, dan akwai wurin koya sana'a, akwai makarantar firamare a wurin, akwai kasuwa, akwai police station. Sannan za mu tanadar musu da isasshen ruwa mai kyau a wurin, don already an riga an selecting 'yan gudun hijirar da za a sa wurin.
Honorable Salisu Musa Tsafe kenan, kwamishinan ma'aikatar kula da ayyukan jin kai da jin daɗin al'umma a jihar Zamfara. To a yau ne ake kammala taron yankin tafkin Chadi da ake gudanarwa a birnin Maiduguri na jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya. Taron gwamnonin da ya hada da ƙasashen Najeriya da Chadi da Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Kamaru ya amince da gidauniyar Euro miliyan 11 domin raya yankin. Ana sa ran kuma sanar da sabon jagoran ƙungiyar gwamnonin yankin a yau kafin a kammala taron. Ga ƙarin bayanin da kwamishinan watsa labaran jihar Borno, Farfesa Usman Tar, ya yi wa Awwal Ahmad Janyau.
To a taron dai abin da aka tattauna akwai batun haɓaka tsaro a tafkin Chadi, akwai batun fada da tafkin Chadin da kanta saboda ruwan ta janye, batun kawo ruwan recharging ake kiranta, akwai batun haɓaka tattalin arziki a tafkin Chadin. Kuma a ƙarshe akwai zaɓe da suka yi gwamnoni na wanda zai karɓi shugabancin hukuma na ita forum na Lake Chad Governors Forum. Za a sanar da waye ne zai kasance shugaban wannan ƙungiya. Wato a yanzu dai gwamnan Hajar Lamis na Chadi ita ce mace ce, ita ce shugaba, amma kuma za ta mika ma wani.
To kamar akwai wani abu ne da aka cimma kawo yanzu a taron na yadda za a tunkari waɗannan matsaloli?
Sosai ma, gwamnonin sun yi wasu alkawurka a tsakanin su, kuma banda haka development partners, wato kungiyoyi na ci gaban ƙasashe kamar Majalisar Ɗinkin Duniya da su UNDP, duka dai sun zo sun yi alkawari. Kuma akwai wani fund musamman gidauniya ne aka kafa na kimanin euro miliyan 11, shi ma an kaddamar da ita.
To kamar a taron an nuna cewa za a fuskanci ƙarancin abinci, kusan mutum miliyan 50 ne ke fuskantar wannan barazana a yammacin Afirka. Kamar sun tattauna wannan matsalar kuma ya za su.
Yadda za a haɓaka noma. Noman nan da matsalar noma dai shine tattalin abin nan tsaro. Idan an yi maganin tsaro, ana sa ran tafkin Chadi za a iya noma da zai ishi, zai riƙe mutanen tafkin Chadi, kuma ma za a iya fitar waje ma. Matsalan noma dai an yi batu sosai kuma an yi alkawarurruka sosai.
Kamar wannan ambaliya da aka taɓa samu, an tattauna yadda za a kauce mata, musamman tun da kila tana cikin abubuwan da ake ganin suka ƙara haifar da cikas da ake fuskantar barazanar ƙarancin abincin.
Eh, maganan ambaliya an yi maganan ta gaskiya, kuma an ɗauki wasu matakai. Duka gwamnonin da sun ɗauki matakan yadda za a yi gyaran al'amarin nan, musamman ma sare-saren itatuwa.
Da hana ruwa gudu, musamman ma ruwan koguna da sauransu, hana su guduwa a gine-gine da ake a magudanar ruwa da sauransu da duka an yi batutuwa sosai kuma an yi yarjejeniya. Muna sa ran communique, wato yarjejeniyan wannan taron, shi ma gobe ne zai fita, amma a bisa alamu an yi yarjejeniyoyi iri-iri game da tsaro, gona, kasuwanci na ƙasa da ƙasa da sauransu.
Kwamishinan watsa labarai na jihar Borno kenan, Farfesa Usman Tar. To kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A hukumance, ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar sun fice daga ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, lamarin da yake ci gaba da jawo mabambantan ra'ayoyi a tsakanin al'ummomin ƙasashen.
Gaskiya na ji daɗin wannan hita ƙasashen IAS suka yi daga sai yawo. Ta sai yawo ita ce ta jawo wannan abun, suka sa dokoki waɗanda babu su cikin tsarin mulkin tahiya na sai yawo.
An talautar da mutane, an wahaltar da mutane, an kawo ra'ayin an sa mutane ga kai. Babu wani kangi na bauta kamar wanda ya wanga. Ai su suka bautar da mutane, su suka wahalar da mutane, an wahala ce suka ba mutane.
Shin me wannan ficewar ke nufi ga makomar ƙungiyar ta ECOWAS? Shin ko akwai wata maslaha da za a samu a nan gaba ko kuwa bakin alkalami ya riga ya bushe? Batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
To a daren yau Juma'a ne dai za mu gabatar da wannan shiri, da fatan za ku kasance tare da mu. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 14 a Najeriya da Nijar kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa kusan malamanku tare da Sheikh Muhammad Shugaba Abdulrahman na Maiduguri. To madalla, a jamhuriyar Kamaru ana takon gaba kwan baya kan ba da damar kai man diesel da ƙasar Rasha ta yi wa jamhuriyar tsakiyar Afirka kyautar shi. An dai tsare jirgin dakon diesel ɗin mai nauyin tan 36,000 a tashar ruwa ta Limbe na wasu kwanaki. Ƙasashen biyu dai sun daidaita bayan tattaunawa a tsakaninsu, sai dai kuma har yanzu jirgin dakon man bai samu wucewa jamhuriyar tsakiyar Afirka ba. Ga rahoton Muhammad Babalala daga Yawunde.
Bayan samun cika ƙa'idodi na wasu takardu da biyan kuɗin duwani da hukumomi a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka suka yi domin samun dama a shige musu da man diesel da babbar abokiyar huɗarsu wato ƙasar Rasha ta ba da a kyauta, wasu rahotanni kuma sun sake tabbatar da cewa a maimakon abubuwa su fara gudana, sai kuma jami'an tashar jirgin ruwa a Limbe suka sake ɗanyatar da magana. A wannan karo kuma hujjar da suka ba da ita ce ƙasashen Amurka da Ingila haɗi da Ƙungiyar Tarayyar Turai sun ƙaƙaba wa man fetur ƙasar Rasha takunkumi, saboda haka babu ta yadda za a bar man ɗin ya shige ta Kamaru, lamarin da ya sake tada hankulan hukumomi a birnin Bangi. Albert Yoloke Mukweme shi ne kakakin gwamnatin Jamhuriyar Tsakiyar Afirka. A wata hirar da ya yi da rediyon Ndeke Luka ta ƙasarsu, ya bayyana cewa
Ce n'est pas un commerce entre la Russie et le machin avec ses 30 000 tonnes de gasoil.
Ya ce wannan man diesel ɗin ba cinikin shi suka yi da ƙasar Rasha ba, kyauta ce kawai da ƙasar ta yanke hukuncin yi musu domin magance ƙarancin man fetur da suke da shi. Kenan matsayin hukumomi a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka shine hukuncin da aka ɗauka a kan man fetur Rasha bai kamata ya shafi wanda aka ba su kyauta ba. Dangane da haka ne wani masani a fagen diflomasiyya a nan Kamaru ya ce.
C'est les manœuvres politiques au sein même du parti au pouvoir qui crée des factions.
Ya ce wannan wani shure-shure ne irin na 'yan siyasa da ake dinga samu a cikin jam'iyyar da take kan mulki, inda take dinga haifar da rassa daban-daban masu gaba da juna, kuma wani ɓangare ka iya janyo wa ɗayan cikas, wancan ɓangaren kuma sai ya nuna cewa kamar shi ne ya fi cancanta wurin shiga tsakani a cikin wasu harkokin da suka shafi Turai. Sai dai kuma a labarin baya-bayan nan, ana cewa komai ya daidaita tsakanin ƙasashen biyu, Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ta shirya da kamfanin Neptune domin isar da man zuwa masauki, wanda yawan shi ya kama lita miliyan 36 na diesel.
Sa'an nan kuma kashi 90 cikin ɗari na kayan da suke shiga Jamhuriyar Tsakiyar Afirka daga waje, ta Kamaru suke shigewa. Sa'an nan ita ma Kamarun ta ƙulla hulɗar soji da ƙasar Rasha. A shekara ta 2015 ma, Rasha ta ba wa Kamaru kyautan makamai domin taimaka mata da kare kanta a mamayar da ƙungiyar Boko Haram ta yi mata a arewacin ƙasa. Muhammad Babalala.